Ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na maraice ga kanun labaran duniya. A Najeriya, 'yan bindiga sun kashe ɗimbin mutane tare da ƙona gidaje a wani ƙauyen jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar. Rundunar kiyaye zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato MONUSCO ta rufe sansaninta na kudancin Kivu a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Zanga-zangar ɗalibai masu adawa da hare-haren Isra'ila a kan Gaza ya ci gaba da yaɗuwa a Turai, lamarin da ya haddasa tarzoma da kuma ɗimbin kame. To ga labaran kamar yadda suke. Rahotanni daga jihar Zamfara da ke Najeriya sun ce wasu 'yan bindiga sun kai hari garin Saka Jiki da ke ƙaramar hukumar Ƙaura na Muda a jihar Zamfara kenan, inda suka kashe mutane da dama ciki har da fitaccen malamin nan tare da ƙona tarin gidaje. Wani mazaunin garin ya shaida mana abin da ya faru kamar haka.
Sati 2 da suka wuce ranar Juma'a sun zo sun yi ɗoki dukiyoyin jama'a, sun ɗoki jama'a wurin kusan mutum 40 sun tafi da su suna daji hannunsu. Yanzu dai gabaki ɗaya sun hana mu shuka a gonakinmu, ko da a bakin gari ne za su zo su harbe ka su tafi abinsu. Muna nan kwatsam jiya da daddare, daren Talata a waye garin yau Laraba, suka zo ƙarfe 9 na dare suka kunna ma garinmu wuta. Gidaje da dama yanzu haka ba a gama tantance adadin gidajen da sun ka ƙone ba da shagunan da suka ƙone. Sannan sun kashe mana wani babban malami ana kiran shi da suna Malam Hayya Sakajiki, kusan shine na biyu a cikin malamanmu a garin Sakajiki, shine yake tafsir a masallacin Juma'a. To yanzu dai muna cikin wani hali mawuyaci wallahi, domin tun jiya mun sanar a lokacin da abun ya faru, sai yanzu yau da safe ne bayan sun gama cin karensu ba babbaka tun ƙarfe 9 har wurin ƙarfe 4 suna cikin garin Sakajiki, sannan sai ga jami'an tsaro sun zo. To gaskiya yanzu dai ga mutane nan suna ta barin gari, wasu kuma suna niyyar barin gari.
Wani mazaunin garin Saka Jiki kenan a Ƙauren Namoda jihar Zamfara yake bayanin abin da ya auku. Kwamandan rundunar mayaƙan sojin na ƙasa a Najeriya, Manjo Janar Olufemi Oluyede, ya ce tsaffin kayan aiki da ƙarancin dakaru da kuma nakasu a wajen kulawa da jin daɗin su ya yi mummunan tasiri akan yaƙin da ake da matsalar tsaro a ƙasar. Oluyede, wanda ya bayyana haka a wajen bikin makon atisayen dakarun ƙasa da ya gudana a Jaji na jihar Kaduna, ya jinjina wa dakarun ƙasar da shugabancinsu da irin hoɓɓasar da suke yi duk da ƙalubalen da ke ci musu tuwo a ƙwarya. Najeriya ta shafe sama da shekaru 10 tana fama da matsalar tsaro da ta hada da 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi arewa maso gabashin ƙasar da 'yan bindiga masu satar dabbobi da mutane don karɓar kuɗin fansa a arewa maso yammaci da sauran sassan ƙasar. Wasu majiyoyi daga jamhuriyar Nijar sun ce mahukuntan ƙasar za su gurfanar da kasurgumin ɗan bindigar nan da ya addabi al'ummomin arewa maso gabashin Najeriya, Kacalla Mai Daji, a gaban kotun hukunta laifukan da suka shafi ta'addanci a ƙasar. Sojojin Nijar sun kama ɗan bindigar ne a lokacin da yake ƙoƙarin sace dabbobi ya tsallaka iyakar Najeriya da Nijar da su. Kacalla Mai Daji dai ya fi addabar ƙauyukan yankin Ilera da suka hada da Tozai, Sabon Garin Darma, Darna, Tsolawo, Tudun Gudali da kuma Takalmawa da sauransu. Gwamnatin Najeriya ta kaddamar da sufurin jirgin ƙasa daga jihar Rivers zuwa yankin kudu maso gabashin ƙasar domin inganta harkokin sufuri. Ministan sufuri Sa'idu Alkali ya kaddamar da hanyar yayin da ya ce aikin zai ci gaba har zuwa Maiduguri. Ga rahoton Murtala Adamu.
Yayin da yake jawabin kaddamar da hanyar dogo daga jihar Rivers zuwa jihar Abia, ministan sufurin Najeriya Sa'idu Alkali ya nuna farin cikin saga kamfanin da aka bawa kwangilar da ya ƙoƙarin kammala aiki akan lokaci.
Ina fara kama aiki a matsayin ministan sufuri, na ziyarci jihar Rivers don ganin ayyukan da ake gudanarwa a ƙarƙashin ma'aikatar ministan su. Bayan sati 3 da na dawo don na ga yadda ayyukan ke gudana. An samu wannan nasara ne daga ɗan kwangila, kuma yau ga sakamakon da muka samu.
Darakta manaja na sufurin jiragen ƙasa na Najeriya cewa matsin lamba da kuma goyon bayan da suka samu daga jigajigansu ne sa aka samu wannan nasarar.
Na samu goyon baya daga shugabannina, musamman minista da yi ta bani ƙwarin gwiwa tare da matsa min lamba da tabbatar da cewa mun cimma wannan buri. Kuma ta haka ne kawai Najeriya za ta ci gaba idan muka yi aikinmu kuma muka tabbatar da cewa mun kai ga lokaci.
Al'ummar yanki na nuna farin cikinsu kan wannan ci gaban da aka samu ta yadda za su samu sauƙin sufuri a tsakanin yankunan biyu.
Mun yi farin ciki da sufurin jiragen ƙasa ya fara aiki.
Za a samu sauƙi a kan ƙalubalen da muke fuskanta na harkokin sufuri daga jihar Rivers zuwa Abia. Sannan za a samu sauƙin yin sufuri na kayayyaki.
Ita dai wannan hanyar jirgin ƙasar da tsawonta ya kai kilomita 63 daga jihar Rivers zuwa jihar Abia. Matafiya za su dinga biya naira 800 ƙaramar kujera, yayin da babbar kujerar take naira 1,500. Murtala Adamu, Kalaba, RFI.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya koma gida bayan da aka ji shiru a na tsawon mako guda tun lokacin da ya yi balaguro zuwa Saudiya, lamarin da ya janyo tsokaci daga al'ummar ƙasar. Da yake bayyana dawowar shugaban, kakakinsa akan sadarwa Bayo Onanuga ya ce Tinubu, wanda ya garzaya Turai daga Saudiya, ya dawo ne tare da mukarrabansa da suka yi tafiyar tare. Gwamnatin Kamaru ta yi watsi da ikirarin da kakakin ɗaya daga cikin ƙungiyoyin 'yan awaren yankin da ake amfani da turancin Ingilishi, wato Capo Daniel, ya yi na cewa sun ajiye makamai domin neman maslaha da ci gaban yankin. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin wani saƙon bidiyo da ya fitar, kakakin ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke fafutukar neman ɓallewa daga ƙasar Kamaru domin kafa jamhuriyar Ambazonia a yankunan ƙasar biyu na renon Ingila, wanda ake wa lakabi da Capo Daniel, ya ce ƙungiyar ta Ambazonia Defense Force ta ajiye makamai domin tattaunawa kai tsaye da mahukuntan Yawunde. Matashin da ke gudun hijira a wata ƙasar waje ya ce yanzu buƙatar ƙungiyar ba neman ɓallewa ba ne, amma 'yancin gashin kai na jihohi. Kiran da tuni ƙungiyoyin fararen hula a ƙasar, musamman masu magana da Ingilishi, suka yaba da shi. To sai dai gwamnati a nata ɓangare ta ce ba ta da lokacin tattaunawa da 'yan ta'adda. A martani da ya yi kan lamarin, ministan cikin gidan Kamaru Paul Atanga Nji, wanda shi ma ɗan asalin yankin na 'yan aware ne, ya ce babu halastacciyar gwamnati da za ta tattauna da 'yan ta'adda. Hasali ma Capo Daniel, wanda ba kowa ba ne, na neman nuna kansa ne. Tun a shekarar 2017 ne rikici ya barke a yankuna biyu na ƙasar Kamaru masu magana da Ingilishi, wato arewa maso yamma da kuma kudu maso yamma.
A gaida Ahmad Abba. Hukumar da ke sanya ido kan harkar watsa labarai a ƙasar Togo ta gargaɗi kafar yaɗa labarai ta Radio France International game da irin rahotanni da take aikewa da shi. Tana mai barazanar dakatar da ita idan ta ci gaba da mayar da hankali ga ɓangare guda kawai. Wannan gargaɗi na zuwa ne a daidai lokacin da ake zargin gwamnatin Togo da yi wa 'yan jarida dirar mikiya tun bayan da majalisar dokokin ƙasar ta amince da ƙudurin yi wa kundin tsarin mulkin garan bawul. Tankiyar siyasa ta ta'azzara a ƙasar tun bayan da majalisar dokoki ta yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima, inda ta koma salon mulki mai tsarin firaminista a matsayin shugaban gwamnati daga na shugaba mai cikakken iko. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Majalisar Ɗinkin Duniya ta rufe sansanin dakarun tabbatar da zaman lafiya na MONUSCO da ta shafe sama da shekaru 20 wajen yaƙi da 'yan tawaye masu ikirarin jihadi a lardin Kivu da ke Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, kamar yadda gwamnatin ƙasar ta buƙata. Kakakin majalisar Stéphane Dujarric ya tabbatar da rufe sansanin dakarun na MONUSCO inda yayin da yake jawabi a hedkwatar majalisar da ke birnin New York. Ga abin da yake cewa.
Colleagues at the UN peacekeeping mission in that country.
Dakarun tabbatar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya sun rufe sansaninsu da ke Baraka a kudancin Kivu tun a jiya. Hakan ya faru ne bisa tsarin da aka shimfiɗa na dakatar da ayyukansu. Kuma a yayin taron rufe sansanin, shugabannin tafiyar sun yaba wa gwamnatin ƙasar da ƙungiyoyin fararen hula da kuma al'ummar ƙasar bisa goyon baya da suka bayar na tsawon shekaru 17 a garin na Baraka. Sannan an sadaukar da wasu daga cikin kayayyakin da dakarun suka yi aiki da su ga hukumomin da suka dace. Kuma kamar yadda muka shaida a makon da ya gabata, bisa tsari na Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, wannan aiki na kare muradan al'ummar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya zo ƙarshe a kudancin Kivu daga ranar 1 ga watan Mayu.
In South Kivu as of May 1.
Fassaran kalaman Stéphane Dujarric kenan. Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana damuwa a game da ɓullar cutar kyandar biri a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Hukumar ta ce jimillar mutane 25,318 ne suka harbu da wannan cuta, inda daga cikinsu aka samu 1,200 da suka mutu tun watan tun da wannan cuta ta ɓarke a watan Disamba shekarar 2022. Tun da haka shiga wannan shekarar, mutane 5,133 ne wannan cuta ta kama, inda daga cikinsu ta kashe 321 a cewar wani rahoton Hukumar Lafiyar ta Duniya. Shugaban Kwamitin Zaman Lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya Jean Pierre Lacroix ya yi kira ga gwamnatin kudancin Sudan ta janye jami'anta daga yankin Abyei.
Inda ya ce kasancewarsu a wurin zai ta'azzara tashin hankali da ake fama da shi a yankin da Khartoum wanda ke kirarin nata ne. Ga fassarar kalaman Jean-Pierre Lacroix yayin tattaunawa kan batun a Majalisar Ɗinkin Duniya.
The attacks and reprisals in southern Abyei, which led to significant
Hare-haren da ake kaiwa a kudancin Abyei da suka yi sanadiyar mutuwar mutane da dama sun ƙara tsananta 'yan watannin nan. Dalilin haka ne ma ya sa hankulan mutanen yankin suka ƙara tashi. Ya kamata a ɗauki matakin da za a kare rayukan fararen hula. Muna kira ga gwamnatin kudancin Sudan da ta ɗauki matakin rage tashin hankula a yankin. Mai girma shugaba, mun damu matuƙa a game da halin da mutanen kudancin Abyei ke ciki. Bayan tura jami'an tsaro tun watan Oktoban shekarar 2022, har da ƙara tura wata rundunar tsaro ta kudancin Sudan da suka shiga a ƙarshen watan Maris da kuma farkon Afrilun wannan shekarar ta 2024. Wannan da ya saɓa wa yarjejeniyar 2011 da aka ɗauka tsakanin Sudan da kudancin Sudan. Kasancewar rundunar RSPDF a yankin ya saka tsoro a zuƙatar mutanen wurin da kuma ya saɓa wa yarjejeniyar kwamitin zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma hakan na kawo cikas ga ƙoƙarin baiwa fararen hula kariya.
Limiting the latter's ability to implement its protection of civilians mandate.
Fassarar kalaman Jean-Pierre Lacroix. Sabon shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye ya buƙaci a bijiro da hanyoyin warware rikicin da ya dabaibaye ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ko CEDEAO a yayin wata ziyara da ya kai birnin Abidjan na ƙasar Ivory Coast, inda suka wata ganawa da shugaba Alassane Ouattara. A watan Janairu ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso waɗanda ke ƙarƙashin mulkin soji sun bayyana ficewa daga ƙungiyar, suna mai zarginta da kasancewa kariyar farautar Faransa da kuma rashin ba ta goyon baya a yaƙin da take da ta'addanci. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Zanga-zangar adawa da yaƙi da Isra'ila ke yi da a kan Gaza da ɗalibai ke yi a sassan Turai na ƙara faɗaɗa, abin da ke haifar da fargabar tashin rikici ko kuma juyewar zanga-zangar zuwa tarzoma. Ga rahoton Rukayya Abba Kabara.
Ɗalibai a jami'o'in Turai na ƙara ƙaruwa yayin da suke ci gaba da kafa tantuna duk a yunkurin da suke yi na ganin masu ruwa da tsaki sun tilasta wa Isra'ila ta dakatar da yaƙin da take yi a Gaza. Bayanai sun ce dubban ɗaliban jami'ar Amsterdam sun bazama kan tituna da kuma kafa tantuna. Sai dai wasu fayafayen bidiyo sun nuna yadda jami'an tsaro ke ƙoƙarin tarwatsa su da kuma ruguza tantunan su kasancewar sun ƙi barin wajen. Sai dai da safiyar yau an hango yadda ɗalibai suka rufe hanyoyin da ke sada manyan biranen Netherlands duk kuwa da dubban jami'an tsaro da suka yi dandazo a wajen. Ta cikin wata sanarwa da jami'an 'yan sandan ƙasar suka fitar, sun ce sun kama mutane 169 sakamakon laifin take ka'idojin zanga-zangar da aka shimfiɗa, amma daga bisani an sake su.
A yau Laraba Rasha ta gargaɗi Faransa game da aikewa da dakarunta Ukraine biyo bayan bayyana aniyar haka da shugaba Emmanuel Macron ya yi, inda ta ce lallai za ta kai masa hari da saukarsu. Macron ya haddasa cece kuce a watan Fabrairu a lokacin da ya ce ba zai yanke ƙauna game da batun aikewa da dakarun ƙasarsa Ukraine ba a nan gaba, bayan da ya ce nasarar Rasha a Ukraine zai zub da mutuncin lahirin Turai. A Laraban nan ake dakon isowar wani babban jirgin ruwa ɗauke da fitilan nan ko wutar Olympics daga gasar watan daga ƙasar Girka, wanda zai jawo ɗimbin jama'a a birnin Marseille da ke kudancin Faransa. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto a kai.
Hukumomin birnin na Marseille sun shirya tsaf a sha'anin da ya shafi bayar da tsaro ga jama'a. Kazalika sun ɗau alkawarin gudanar da bukukuwan masu ban shawa. Shugaban kwamitin shirya gasar Olympics na Paris na shekara ta 2024 da muke ciki, Tony Estanguet, yayin tattauna da manema labarai yana mai bayyana farin cikinsa da dawowar wannan fitila ta Olympics a ƙasar Faransa. Yana mai cewa dawowar wasanni a ƙasar Faransa zai zama wani gagarumin biki da jama'a za su dinga tuni da shi a duk lokaci. Idan aka yi tuni, kusan wata ɗaya kenan da aka kunna wannan wuta a Girka kafin a mika ta ga Faransa a hukumance. Ta tashi daga birnin Athens a cikin wani jirgin ruwa mai hawa uku mai suna Belem, wanda aka fara amfani da shi a shekara ta 1896 kuma ya shafe kwanaki 12 a teku. Fiye da jiragen ruwa 1,000 ne za su raka faretin Belem a kusa da tashar jiragen ruwa na Marseille. Daga nan jirgin zai tsaya dab da wata gada mai alamar zanen wasannin motsa jiki a tsohuwar tashar jiragen ruwa na Marseille. Magajin garin Marseille Benoit Payan cikin murna da farin ciki yana mai nuna alfaharinsa da kuma bayyana cewa a garin na Marseille aka soma idan aka duba tarihi.